Yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Abokan Shaiɗan, feji na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushin takaici ya yi ya ce, yara kenan, da kun san asalin waye ne a gare ku, da kun ƙara wa ɗaukar fansanku ƙarfi da kaifi. Na san ba ku sanar da mahaifiyarku ba, Halimatu Sadiya. Na so a ce na same ta, amma idan ta dawo ku sanar da ita. Yayan Adam mijinta ya zo ba ta nan. Dukanku ‘ya'yana ne, na bar ku lafiya. Fita ya bar su cikin mamakin waye shi, kenan abban su na da ɗan uwa. Fa'iz ta ce, bari mama ta zo mu ji abin da ke faruwa. Minal, nokin aka yi mata ta je, ganin daɗi ne yasa ta buɗe. Bayan ya shigo ya ce, Minal, me yasa kike faɗan da babu ruwanki a ciki? Ko kina ganin wannan abin da kike yi zaki ci nasara? To ko kin yi nasara, faɗuwa kika yi. Minal dariya ta yi ta ce, Dadi, ai ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan kole ya ci riba. Dadi ya ce, idan har ba a kashe wutar daji ba, to ba a yi wa fara barka. Dadi kenan, wannan farar ko da ta babbake to ba ita kaɗai ta ƙone ba. Yarinya, ruwan teku idan sun ka taso, babu wanda ke iya tarbansu. Don teku ba kamar ruwan rafi ba ne, da jarumai ke iya tsallakewa. Yarinya, wannan faɗan ba naki ba ne, amma tun da kin shigo cikinsa, to za a yi da ke. Amma ki sani, ba a shiga tsakanin hannaye biyu a lokacin da ake tafi da tuwa. Don duk wanda ya shiga, jikinsa ne zai gaya masa. Yarinya, wannan wasan ni na fara ta kuma ni zan ƙarƙare ta. Dadi kenan, ai ba ya ƙwallo don dukan mutum ɗaya ba. Daɗinta ma idan ka dake ta wajen wani zata. Wannan kamar wasar ƙwallo ne. Ka gama naka dukan, saura nawa. Don ƙwallo tana hannuna. Bari na baka labarin yadda wasan ta fara, domin ni na ƙirƙire ta tun farko har ƙarshe. Na san ka san Usman wanda yaranka suka kashe shekaru 3 baya. Tun lokacin na ƙirƙiri wasata, bayan shekara ɗaya da mutuwarsa, na turo 'yar wasata ta farko, Faiz. A lokacin ta tarar da wata a matsayin sarauniya, hakan yasa Soha don ya riƙe ta, ya fara soyayya da ita. A lokacin ita kuma duk wani shige da ficenku sai da ta sani tun kafin ta zama sarauniya, don kun ɗauke ta aiki a kamfani. A lokacin ta yi bincike akan yadda yaranka ke mu'amala da mata, hakan yasa ta gane ƙwayar da suke amfani da ita, Faiz. Duk lokacin da Soha ke son kasancewa da ita, to za ta ba shi ƙwayar nan a cikin lemu ko ruwa. Idan ya sha sai bacci. Kaga tun anan an yi amfani da abin da suke amfani da shiya, wanda idan suka farka ba za su iya tuna abin da ya faru ba. Hakan zai sa dole su yarda. Daga Fa'iz hannu babu wadda aka taɓa kusanta. Har yanzu muna nan a matsayin 'yan mata masu cikakken budurci. Na haɗa wasar nan don na san babu wata hukuma wadda za ta iya ƙwatar muna haƙƙin kisan Yaya Usman. Hakan ya sa na shirya wasan da ɗaya zai kashe ɗaya daga cikinsu, ta yadda duk ka tsaya wa ɗaya to ka cuci ɗaya a cikinsu. Yanzu Suhaib ya kashe Suha, kuma lamarin ya shiga hannun hukuma. Don haka idan ka fitar da Suhaib ka cuci Suha. Idan a baya ka tsaya masu don sun kashe Bare, yanzu ka tsaya mashi don ya kashe ɗan uwansa. Dadi ya ce, kin gama? To ni ma ɗan saurare ni, zan baki labarin da ake kira kunne ya girmi kaka. Idan kin fahimci labarin za ki gane kin yi shishigi, kin shiga faɗan da ba naki ba. Da farko, wasu mata da miji ne sun haifi yara biyu maza, amma ƙarami shine mai sa'a. Tun a makaranta ya fi yayansa ƙoƙari da zuciya mai kyau, ga iya mu'amala. Iyayen sun fi son shi don ya fi kula da su da tallafa musu. Bayan sun tashi aure, yayan ya ga wata yarinya yana so. Yayi yayi ya shawo kanta da ta so shi, amma ina, hakan yasa ya sanar da ƙanansa. Suka tafi tare, ashe ita ƙanan take so, don haka ta amince da yayan don ta farantawa ƙanan. Shi kuma yayan ya ƙara shakuwa da ita, sai ranar aure ta ce ba ta son yayan, ƙanan take so. Hakan ya sa mahaifinsu ya ce to ai duk ɗaya ne. Aka ɗaura auren da ƙanan. To wannan abin ya ɓata wa yayan rai sosai. Bayan auren sai arziki ya buɗe wa ƙanan ƙofa. Nan take ya zama babban ɗan kasuwa. Yayan nashi ya haɗa kai da wasu mutane uku suka je fashi gidan ƙanan, suka kwashe dukiyarsa har da ta mutane. Bayan sun kai kuɗin maɓuya, yayan ya kashe waɗanda suka yi fashin a tare da su. Bayan sati ɗaya, yayan ya ce zai bar garin ya je neman kuɗi. Bayan ya fita, ya biya ya kwashe kuɗin ya bar garin. A ranki na san kina nan kina mamakin me yasa nake baki wannan labarin kuma meye alaƙar wannan labarin da ke. To ki ji nan, asali ni ne mai wasar, da ni ne yayan, kuma mahaifin Usman shine ƙana. Ke kuma da kika zo ɗaukar fansar kisan Usman, To mahaifinsa ma daga baya ni na dawo na kashe shi. To yanzu me yana ki a ciki dan sun kashe ɗan uwansu? Ke bare ce dan ke ba ahalinmu ba ce. Cikin mamaki Minal ke kallon Daɗi, tana ayyanawa a ranta. Wannan yayan Baba Adam ne mahaifin Usman? Eh, ni yayansa ne. Kamar ya ji zancen da take yi a zuciyarta. Ba kisa irin a kashe mutum da bindiga ko da wuƙa ba ne. Kawai na ba da sunansa ne na sadaukar da jininsa domin iyayenmu a lokacin sun mutu. Kuma an ce sai na ba da wanda yake jinina. To iyayenmu sun rasu. Hakan yasa aka ce na ba da ɗaya daga cikin yarana. An bani sati ɗaya na kawo shi. A lokacin na tuna da mahaifin Usman, na ba da sunan ƙanina Adam. To ki sani matata ma ni na ba da ita, mahaifiyar Suha da Suhaif. Sannan duk wadda ta yi aiki a kamfanin nan nike ba da jininta, sannan mun yi aiki da sassan jikinta. To ki sani a wannan lokacin ko Suhaib bai kashe Suha ba, to dole sai ya mutu. Don babu yadda ban yi ba, ko kuɗi ne ni zan biya dan a sauya, amma ina lokacin hawan muƙami na shugabancin ƙungiya ne. Dole sai na ba da jinina. Dama duk shekara ina kai masu mace ɗaya sarauniyar kamfaninmu. Hakan yasa ba su nemi wani daga cikin jinina ba, kuma yawan ba da mutane da nake yi yasa na lashe zaɓen zama shugaban ƙungiya. To wannan karon ban kai ba har wa'adi ya cika, dan da ma Fa'iz za a kaiwa. Ganin ba a ganta ba yasa na yi bincike, a nan aka tabbatar min da tana raye. Amma jinkirin ban kai ta ba da na yi, hakan yasa na samu matsala a ƙungiya. To amma kin taimaka wajen ba da jinin Suha. Nan da aka harbe shi, iya jinin da ya fito, iya shi ne a jikinsa. Hakan yasa na fahimci su ne suka shanye jininsa. Yanzu zan fidda Suhaib kuma na ɗauki gawar Suha na je na kammala aikina na zama shugaban ƙungiya. Yanzu kin fahimci komi ko akwai abin da baki gane ba? Minar tsoro ya kama ta, ta ce to, amma Suhaib ya faɗa min ba ku tsafi, ba ku cin naman mutane. Dariya Daɗi yayi ya ce babu wanda ya sani a cikinsu. Ya tashi ya ce na bar ki lafiya. Minal Daɗi na fita ta tashi ta rufe gidan cikin tsoro. Ta fara karanto aya Alƙur'ani don tabbas tana son rayuwa. Kuma in dai Daɗi zai ɗauki fansa, to ita kam ta gama yawo. Nan ta shiga kitse yadda za ta yi don ko an kashe Suhaib, in dai Daɗi na raye, to an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba. Kiran wayar ta aka yi ta ɗaga, Faiz ta ce, Minal akwai damuwa wallahi. Nan ta bata labarin zuwan Daɗi gidan. Da yadda suka yi, Minal ta ce, yanzu ya bar gidan nan. Dama na ce zan zo, ki bari na zo mu sake shiri don gaskiya ina tsoron abin da Daɗi zai aikata a kanmu. Faiz ta ce, to sai kin zo don mu san abin da za mu yi. Nan suka yi sallama, Minal ta yi shirin zuwa gida. Suhaib, Daɗi ne ya sake zuwa wajensa ya ce, ka yi haƙuri yarona, insha Allahu babu abin da zai faru da kai. Ka kwantar da hankalinka. Suhaib ya ce, Daɗi, Minal fa? Daɗi ya ce, Suhaib, ka fitar da Minal a cikin zuciyarka don Minal babu aure a tsakaninku. Cikin firgici ya ce, Daɗi, me yasa za ka ce babu aure? Mun sha nono ɗaya da ita ne ko kuma mun haɗa uba ɗaya da ita? Daɗi, ai ko ba addinin mu ɗaya da ita ba. Zan iya aurenta, balantana musulma ce ita. Daɗi ya katse shi da cewa domin ita ba 'yar sunna ba ce, da zina aka same ta, jefar da ita aka yi aka tsince ta. Daɗi, na ji wani malami na faɗin su ba sa da laifi, don ba su suka yi zinar ba, uwayensu, don haka zan iya aurarta. Ni ban damu da ko ta aka samar da ita ba. Daɗi ya ce to ba za ka aure ta ba, na gama magana. Suhaib ya ce Daɗi, idan har ban aure Minal ba, to sai in baka cece ni daga wannan abun da ke kaina na kisan ɗan uwana da na yi. Amma wallahi idan har na fita sai na aure Minal, kuma babu wanda ya isa ya hana ni aurenta. Cikin hasala Daɗi ya ce to ba za ka aure ta ba saboda ni ne mahaifinta. Babu kuma wani addini da na sani wanda ya yarda wani ya auri ƙanwarsa ko yayarsa wadda suka haɗa uwa ko uba. Asali ma a musulunci ko shayar da ku aka yi tare, ma'ana kuka sha nono ɗaya, to babu aure a tsakaninku. Don haka ni na fice, duk abin da za a yi na ba wa lauya dama kuma zai ji da lamarin. Barin gurin ya yi, Suhaib na kuka ya wuce asibiti ya karɓo gawar Suha ya wuce da ita. Da nufin za a yi masa sutura a rufe shi, amma cikin gidansa ya kai Suha. Ya kai shi a wani ɗaki da ke ƙasan ɗakinsa, inda yake ajiye kayan tsafinsa, nan ya tsafe gawar Suha. A kusa da gawar Suha, gawar wata mata ce a tsaye tsirara. Nan na ji ya furta, to ga ɗanki nan shi ma ya zo inda kike. Bayan ya gama ya fita. Minal bayan ta je a nan Halimatu Sa'adiya tabbatar masu da shine yayan mahaifin Usman, Fa'iz da Memu. Ganin sun kasa kitsa yadda za su yi da Daɗi ya sa Minal ta kira ɗan sanda ta sanar da shi. A nan ya ce ai gidanta na da CCTV camera.
Da haka a je a ɗauko abin da ta ɗauka a ciro gurin da Alhaji Abdulrazak Dadi ke bata labari a haska wa duniya, hakan zai sa a zartar mashi da hukunci. Haka Minal ta koma gida ta fidda gurin ta watsa wa duniya. Kawai da safe Dadi ya ga 'yan sanda sun zo. Hakan suka fara binciken gidan, sai can suka gano ɗakin ƙasa da ke cikin ɗakin Daɗi. Hakan yasa aka kwaso komai har da gawawwakin da ke ciki. Wayanda aka tsafe su sun koma kamar gumaka. Hakan yasa aka kama Daɗi kuma ya karɓi laifinsa. Hakan yasa aka fitar da Suhaib dan Daɗi ya ce shi ne ya kashe Suha. A cikin gawawwakin da aka fitar akwai mai kama da Minal. Hakan yasa aka kira Minal, ganin farko Minal ta yanke jiki ta faɗi. Ɗan sandan ya ce, wannan tabbas ita ce mahaifiyar Minal. Dama na jima ina wa Minal kallon jini na ce, ashe ko haka ne? ‘Yar yayata ce, Allah ya isar maki. Bayan Minal ta dawo hayyacinta aka sanar mata da tabbas mahaifiyarta ce. Hakan yasa ta je wurin Daɗi da ke rufe take tambayar sa wace ce ita. Ya ba ta labarin mamarta mahaukaciya ce, an kamo ta ya amfani da ita ya ajiye ta har lokacin da ta haihu ya jefar da ‘'yar, ita kuma ya kashe ta ya tsafe ta. Minal kuka take yi tana yi wa Daɗi Allah ya isa. Har ta bar wajen. Suhaib kuma shi ya nemo mutane aka yi wa gawar Suha da mahaifiyarsu sutura, aka sallace su aka kai su gidansu na gaskiya. Suhaib ya bar garin gaba ɗaya ya sauya suna. Ita kuma Minal bayan ɗan sanda ya ɗauko gawar mahaifiyarta ya mata sutura aka mata sallah aka rufe ta. Minal ta sha kuka kuma ta yi godiya ga Allah da ya sa silar wannan ɗaukar fansa ya sa ta gano asalinta da mahaifiyarta. A nan take addu'a duk mai hali irin na Daɗi Allah ya tona asirinsa kuma Allah ya kare mu, amin. Dadi ya yi da na sani na iya rayuwar shi, domin da kanshi ya gane rayuwa kuma ya yi karatun ta natsu. Ya gane duniya dai kai dai kawai ka riƙe Allah. Kar ka cuci kowa, idan ma an cuce ka, ka yafe, wannan ita ce rayuwa. Sannan an yanke masa hukunci ta hanyar rataya. Minal ce a yau ake ɗauran aurenta da Mugu, ashe Mugu babban abokin Usman ne, hakan yasa da shi da su Jafar da Jabir suka taimaka mata. Amma dukkansu mutanen kirki ne, sun yi shigar mutanen banza don wannan aikin. Gashi sun ci nasara, alhamdulillah, Allah ka yafe mana laifukanmu, ka sa aljanna ce makomanmu ni da ku baki ɗaya, amin, alhamdulillah. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai suna Bangagaron Kwanciya Ba, insha Allahu za mu fara shi nan ba da jimawa ba. Jinjina ta da godiya a gare ki marubuciyar wannan labari Bintu Umar, ni mallakin wannan labari Anas Lawali Asrar ke muku ban kwana, sai mun haɗu a wani sabon littafi insha Allahu. Bye bye.